Yasa yanzu duk masu kuka a Kaduna, ina so in tabbatar maka cewa nan da shekaru kaɗan there will be deliberation the next meeting.
A cikin faifan bidiyon nan na yau za mu tattauna kan gwamnan jihar Kaduna, wato Gwamna Uba Sani. An haife shi ne a ranar 31 ga watan Disamba na 1970. Shi ɗan siyasar Najeriya ne wanda yanzu haka, kamar da muka faɗa, shi ne gwamnan jihar Kaduna. Shi tsohon sanata ne mai wakiltar Kaduna Central a Majalisar Dattawan Najeriya wacce ke a Abuja. A yau za mu buɗe muku ido akan wani abubuwa da ba ku sani game da shi ba, kamar matarsa, iyalinsa da kuma karatunsa. Amma kafin mu fara, in yau ne farkon ku zuwa na shafin namu, ku dangwala wannan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa irin wannan. Rayuwar farko ta Uba Sani da kuma iyalinsa. Bayan aikin siyasa, Gwamna Uba Sani na da kyakkyawar rayuwa a gida. Ya auri kyakkyawan matarsa mai suna Hafsat Uba Sani, amma ba ku cika ganin ta ba sabili da ta cika keɓe kanta, ba ta son kuma nuna kanta a shafukan yaɗa zumunta. Tare da ita suna da 'ya'ya uku. Bisa ga binciken mu, mun iya ganowa da cewa sunan yaran nasa Fatima da Auwal. Sunan ɗayan ne dai ko kuma ɗayar ba mu iya sani ba. Ƙaddarorin Uba Sani, wato net worth. Rahotanni sun nuna cewa Uba Sani yana da matuƙar dukiya. Wasu daga cikin wayannan rahotannin sun nuna cewa Uba Sani yana da dala miliyan 1, da aka ji wannan kuɗin zuwa naira ya tashi kusan biliyan 1 da wani abu. Bayan kuma wasu rahotannin suna nuna cewa yana da miliyan 4, kuma da wasu suke kiyasa dukiyarsa a yankin dala 200,000 zuwa dala 500,000. Sabida shi ɗan siyasa ne, ba za a iya cewa ga katamaimai dukiyarsa ba. Kamar da kuka sani, 'yan siyasa suna son ɓoye dukiyarsu sosai, ba kamar 'yan kasuwa ba wanda ba sa jin tsoron nuna dukiyarsu a fili. Rayuwar farkon Uba Sani da kuma iliminsa. Kamar da kuka sani, an haifi Uba Sani ne a jihar Kaduna a 31 ga watan Disamba na 1970. Yanzu yana nufin kenan yana da shekaru 54 a duniya. Ya fara karatun firamare ɗinsa ne a LEA Primary School a Zaria. Sannan ya tafi Government Secondary School a Zaria don makarantar sakandare. Bacin ya ƙarasa daga nan, ya tafi Kaduna Polytechnic, inda ya karanci Mechanical Engineering har zuwa matakin HND. Bayan nan ya yi postgraduate studies ɗin shi a fannin kasuwanci, wato Business Administration, Jami'ar Abuja. Sannan daga bisani ya tafi ya sake samun master's degree a finance daga Jami'ar Calabar, wacce kuka sani da suna Unical, da ke a jihar Cross River. Wayannan karace-karacen sun gina sa tubalin ƙwarewa a fannin gudanar da kuɗi, jagoranci da kuma harkokin gwamnati.
Uba Sani is my friend or whatever. Yes, he's one of my mentees. I developed many of them.
Ga aikace-aikacen da ya yi a rayuwarsa har zuwa matakin gwamna. Kafin ya shiga siyasa, Uba Sani ya yi aiki a matsayin injiniya tare da kasuwanci, kuma kasance ɗan gwagwarmaya wajen kare haƙƙin ɗan adam. A lokacin mulkin Janar Olusegun Obasanjo, ya kasance mai ba wa shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shawara kan harkokin jama'a, inda ya taka muhimmiyar rawa wajen tsara manufofi da isar da bayanai ga al'umma. Bacin nan ya sake yin aiki a matsayin ba da shawara a Federal Capital Territory Administration, wato FCTA, a lokacin, kuma mu ce a zamanin Nasir El-Rufai, inda shi Uba Sani ne yake wakiltar gani da cewa ya kula da dabarun siyasa da alaƙar gwamnati. Daga baya ya zo ya zama kuma sanata. A shekara ta 2020 ya zama sanata a shekara ta 2019 ne kafin mu manta. Sannan a shekara ta 2023 an zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kaduna bayan ya gaji Nasir El-Rufai, kamar yadda kuka riga kuka sani. To masu sauraron mu, mun kawo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Kun dai ji daɗin wannan shirin namu, ku taimaka ku dangwala nan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.